Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. A har kullum wannan channel taku mai albarka tana ƙoƙarin kawo muku wato fa'idoji da ayyuka wanda suka kasance sahihai, ingantattu, wanda wannan cibiya mai albarka, wato Darul Fasahati wal Hikima, wadda ta ɗau wato jibirin wayannan bidiyoyi da wayannan shirye-shirye. To ita ce ta wato in ta wato ɗauki nauyi na wayannan bidiyoyi, kuma ta inganta wayannan sirrika, domin sai da ta yi fafutuka gurin ganin yadda wannan sirri zai zo zuwa gare ku. Da haka yau sirrin da za mu yi magana a yau shine wato sirrin wato karɓar haƙƙi. Wanda aka riƙe mai haƙƙinsa, ko kuma wanda yake bin wani kuɗi bai bashi ba, yayi yayi ya bashi, kuma yana da halin da zai biya shi, shi wancan wanda ya ci maka bashi yana da halin da zai biya ka. To sai ka saurara ka ji tun daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshe. Insha Allah za ka amfana da wannan gawurtaccen sirri da yardar Allah subhanahu wataala. Da haka da fari, in kai farko ne cikin wannan channel tamu, ka daure kai mana subscribing, kai mana liking, kai mana share ga ƴan uwa musulmai domin su ma su amfana da wayannan bidiyoyin namu. To alhamdulillah. Wannan sirri gawurtacce ne wanda ba a ba ma me ake cewa mai kiwa ko? To da haka wannan sirri insha Allah za mu faɗe shi, kuma ga wanda suke son wato wasu daga cikin magungunan mu ko sirrikan mu, ma'ana ko a ragowar ayyuka da suke so za a yi musu, ko na neman taimako na addu'o'i. To da haka ƙofa a buɗe take. Wannan cibiya tana da team ɗinta na malamai wanda take karɓar ayyuka, kuma da yardar Allah subhanahu wataala ana samun ijaba, ana samun biyan buƙata. Wanda suke son kuma magungunan mu na ƙasashe daban-daban, da haka ƙofa a buɗe take, ana iya aiko da mutum duk inda yake a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka kawai za ka faɗi inda kake, kuma za ka faɗi abin da kake da buƙata. Da haka insha Allahu za ka lalubi ita contact address na wannan cibiya, za su yi maka ƙarin bayani insha Allahu sannu a hankali. Da haka lambar da za a iya samun mu ita ce 081 05 87 82 36. Da haka da fari, ɗan uwa, kana da buƙatar wato haƙƙinka ne a gurin wani, ko gurin mai gidanka, ko gurin wata, ko kuma ke ce kike da haƙƙi gurin mai gidanki, ko kuma gurin wani kike so ya baki, ko kuma kike so a jiyo miki da hankalinsa cewa yanzu ya dawo tunaninki, ki tsaya mai a rai har ya san cewa fa lallai kina bin sa wani abu. Ma'ana dai a jijjigo miki shi hankalinsa ya dawo fuskantar ki, ya ringa kwana da ke yana tashi da ke. Wannan haƙƙin naki ya samu ya ki karɓa ko makamancin haka. To da haka abin da za ka yi ko kuma abin da za ki sami wake, wake da ake abinci da shi, farin wake, yawwa, farin wake. Za a sami wake guda 1111. Idan aka same shi aka gyara shi, to kafin haka za ka je ka yi wanka da ruwan ma'u jalabul mashhur. Wani ruwa ne wannan cibiya mai albarka take sayar da wannan magani, wato ma'u jalabul mashhur. Da haka za ka, in ka zuba shi a cikin ruwan wankan ka, za ka je ka yi wanka, in ka fito sai ka zauna, sai ka samu garwashi, sai ka zauna, sai ka fara wannan aikin. Za ka istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ka fara. Sannan sai ka samu wani garwashi a gefe, shi kuma sai ka ringa barbaɗa shi kuma wato miftahul ijaba a cikin wannan turaren, kana yana tashi har ka gama wannan aiki da za ka zauna ka abin nan ɗinsa. To da haka za ka ɗauko wake guda ɗaya. Ka ɗauko wake guda ɗaya, sai ka karanta wannan tabbat yada zuwa ƙarshe, sai ka tofa masa. Ka tofa, sai ka wulla a cikin wannan garwashi da ka haɗa mai yawa kenan. To amma abin da ake da buƙata, ba a san hayaƙin ya taɓa ka. Yawwa. Da haka wannan sirri ingantacce ne kuma mai kyau ne wanda Allah subhanahu wataala ba shi iko ya aikata. To falillahi alhamdu, da haka za ka iya laluban mu domin ka ƙara samun wato izinin keɓantacce daga gare ka. Wannan sirri ingantacce ne wanda ba shi da kokwanto a ciki, wanda kuma ba zai iya bai so aikata masa, to falillahi alhamdu. Wannan abin da muka faɗa shine ƙaramin adadin, akwai kuma babban adadin nasa. Da haka muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi wa ƴan uwa da ake jibirin sauraron wannan channel taku, muna yi fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu da naku duka baki ɗaya, albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna salati, muna sallama a bisa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin sa ila yawmil qiyamati. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai kun ji mu kuma a wata sabuwar fa'ida mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.